Mu yi Tinubu ba.
Kannywood Media Forum ba za mu yi Tinubu ba.
Ba za mu sa a yi Tinubu ba.
Ba za mu sa a yi Tinubu ba.
Mu 'yan arewa ba za mu yi Tinubu ba.
Mu 'yan arewa ba za mu yi Tinubu ba.
A tarihin Najeriya ba a taɓa yin ɗan siyasa da ya zo da wani salo da tsari da ya sha kan dukkanin 'yan siyasar Najeriya ba irin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Ya zo da wani tsari wanda idan kun duba za ku ga dukkan jam'iyyun adawa babu jam'iyya ɗaya da ke shan iska na 'yanci. Kowace jam'iyyar adawa in ta taso sai ka ga an samu wasu a cikinta sun gurgunta jam'iyyan, wasu suke zargin da hannu ko kuma tsari ne na mai jagorancin ƙasan ta hanyar hana dukkanin jam'iyyun adawa shan iska a wannan ƙasa. Abin da zai ba ku mamaki, waɗanda ma ba jam'iyyu ba, mutane ɗaiɗaiku a lokacin da suka fito suka nuna adawansu ga wannan gwamnati, suka nuna ba za su yi ba, bayan wani lokaci sai ka ga sun zo suna yabonta, suna yabonta, suna nuna goyon baya a kan gwamnatin. To ga waɗansu dai sun fito daga Kannywood, sun ayyana sunan ƙungiyarsu, sun kuma ce ba za su yi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba, amma sai dai ba a yabon ɗan kuturu sai ya shekara 40 da yatsu, domin mun ga wasu mutane ɗaiɗaiku da ma tawaga waɗanda ba sa tare da gwamnatin, amma daga baya fa sai suka koma suna tallata ta. Daga jam'iyyun adawa kuma ko kuma manyan 'yan siyasa da ke cikin jam'iyyun adawa irin su Atiku Abubakar da sauransu, gaba ɗaya ba a jin motsinsu. Saboda menene? Matsaltsalu da ababe da ke ta faruwa. Kuma gashi zaɓen yana ta ƙara karatowa jama'a. Za haka za a yi zaɓe, duk wanda ka same shi yana adawa ma da wannan gwamnatin, in ka tambaye shi to wa za mu zaɓa in ba mu zaɓi mai cin ba, sai ya ce maka, sai ya tsaya ma inda inda. Domin menene? Babu wani tsayayye wanda ya fito ka'in da na'in yana menene ƙoƙarin yaƙin zaɓen cin kujerar shugaban ƙasa. Duka sun yi likimo sun koma gefe, ko hikima suka yi ko wani dabara ne, mu ba mu sani ba. So amma dai muna fata Ubangiji Ta'ala ya tabbatar wa Najeriya da wanda ko abin da ya fi alkhairi a gare ta. ‘Yan uwa masu ƙima, dole mu cire kwaɗayi, dole mu cire son zuciya, dole mu cire son duniya, matuƙar muna so mu samu sauyi a wannan ƙasa. Kamar yadda waɗannan suka fito suka nuna adawansu a fili, to muna ji, muna gani kuma muna saurare. Su kansu waɗancan waɗanda suka nuna wato su za su yi gwamnatin, su da su tallata ta, su da su zaɓa, mun san dalilin da ya sa suka yi, amma muna ganin zukatansu ba ta aminta da ababe da ke faruwa ba dangane da abin da ya shafi rashin tsaro, tattalin arziki da sauran abubuwa, tallafi da aka cire ma talakawan Najeriya. Yanzu haka barazanar da ake ƙoƙarin fuskanta shine da zaran an zarce fa, ko wannan gwamnatin ta zarce, to za a iya rasa tallafin wutar lantarki gaba ɗaya ma. Wutar lantarkin da ta zamo iya kuɗinka ne, iya shagalinka. In ko baka da kuɗi, sai dai ka ja gefe ka yi tagumi in baka da kuɗin da zaka ɗan sayi sola da zaka dinga ɗan cajin wayanka. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan ababe, jarabawa ta ko ta ina, ɓangarori da dama, ya kawo mana sauyi, ya ba mu shugabanni na gari, ya ba mu jagorori na gari, ya taimake mu. Da wannan ne nake cewa wassalamu alaikum. Wa ɗan uwa masu saurare, idan yanzu kuma kuka fara cin karo da bidiyon mu, ku yi ƙoƙari ku danna alamar subscribing, ku danna alamar ƙararrawa domin kallon dukkan shirye-shiryenmu dangane da addinin mu da rayuwar mu baki ɗaya. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.